نحمده تعالى حق حمده، سبحانه لم يزل بديئا خلاقا، أودع البرية نوازع مشاعر وأشواقا. نحمده تعالى حمد الإخلاص على حسن الكلاس، ونشكره على الفضل والجود والإرآس. لو برينا الأشجار أقلام شكر ومداد من دجلة والفرات، ما أتينا بذرة من جلال أو شكرنا آلاءك الغامرات. أول آخر علي غني، كيف نحصي نعماءك الوافرات؟ فيا رب صل وسلم وبارك وأنعم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، الذي ولد يتيما وعاش كريما ومات عظيما، وابعثه اللهم مقاما محمودا، وعلى آله الطيبين المطهرين وصحابته الغر الميامين المهاجرين منهم والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ‘yan uwa masu albarka wannan masallaci na Juma'a wanda ke cikin Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kano da ke nan garin Wudil a yau Juma'a, don ba da ɗaya daga cikin abubuwa da suke zama wajibi ga dukkanin musulmi baligi akili, wanda yake sahihi, wanda yake muqimi, ba matafi ba, sallar Juma'a. Da muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, muna tawassuli da sunayensa kyawawa, Allah ya karɓa mana ibadunmu, ibadu da muka gabatar tun daga nafilfili, karatun Alƙur'ani, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da istighfari, Allah ya karɓa mana. Haka kuma sallar da za a gabatar insha Allah ta Juma'a, muna fata Allah ya karɓa mana, addu'o'i da za a yi Allah ya amsa mana gaba ɗaya. Abu ne sananne ga dukkanin wanda yake musulmi kuma mai lafiyayyen hankali da tunani, da wanda Allah ya bashi ganewa ta fuskar ilimi da kuma hankali, ya san wannan rayuwar da muke yi ta duniya tana da wani zango ga kowane mutum. Ita karan kanta rayuwar tana da zangonta da in ta zo ta ƙare. Sannan kuma ɗaiɗaikunmu kowa yana da lokacinsa, likulli ajalin kitab, kowa yana da lokacin da in ajalinsa ya ƙare. Wato tashin alƙiyama daban, tashin alƙiyama ɗaiɗaikunmu kuma daban. Idan yanzu Allah ya zara raina, to alƙiyama ta tsaya, ni kam komi nawa ya tsaya cik. Ta fuskar addini ko alkhairi da na yi, ayyukan da na aikata su ne za su zama abokanan zamana a cikin kabari. Ayyukan alkhairin da na gabatar su ne za su ɗebe min kewa a kabari. Alkhairan da na gabatar su zan riƙa rora, ina ribatuwa da su har zuwa tashin alƙiyama. Idan aka san haka mutum ya yi, da ya zo rayuwar sharri ya ta yi, bai mai da hankalinsa kan ayyukan alkhairi ba, to haka kuma dai abin da zai tsinta kenan a kabarinsa har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai tashi alƙiyama ta gaba ɗaya. Wannan da wanda ya yi shekara miliyan 1 da wani abu a kabari, da wanda ya yi shekara 1000 a kabari, da wanda ya yi shekara 1, da wanda ya yi kwana 1, da wanda yake a duniya, duk lokacin kowa za a yi busa, kowa zai mutu. Wanda suka mutu suna kabari sun mutu dama su kam. Wanda suka rage a duniya a wannan lokacin, muna fata kada Allah ya kai mu ma lokacin, insha Allah ba ma za mu kai ba, duk mun mutu kafin nan. To su ma za a busa, kowa zai tafi. Sannan kuma sai a ƙara busa ta biyu, fa idahum qiyamun yanzurun, sai kowa ya zanto ya miƙe. Wanda ke cikin kabari ya zama ƙasa, ya rududduge, Dama daga ƙasa aka yi mu, to ya zama ƙasa duk ya zaganye, da haka kuma zai dawo. Allah subhanahu wata'ala, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, kamar yadda Allah ya fari farkon ka kai din baka ta, kuma bayan mutuwar ka ka zuganye ka koma ƙasa, wanda dama minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra. To haka kuma zaka zanto daga ƙasar da ka lalace, ka zuganye, ka zama ƙashi. Maybe ma an gina makarantar nan da wasu ɗakuna a kanka, to ɗakunan za su kauce, su ma su rududduge. Wa taral jibal, duwatsu, tahsabuha jamida, kana ganin ta daskararra, dutse za ga shi daskararre mai ƙarfi. Wa hiya, ranar, tamurru, gudu yake, marra sahab, irin gudun girgije. Ya Allah, saboda girgije mana nisa ba ma gane gudunsa, kamar jirgin sama. Ya Allah, ka fi gano saurin da yake yi in ya kusanto ka. To dutse haka zai zama ya narke, ya rididdige. Wa ilal ardi wa alqat ma fiha, ita ƙasa, wa takallat, ƙasa ranar za ta amayo da abin da ke cikinta kowa, wa takallat, ta wofinta, babu kowa cikinta, kowa zai fito. To sai ga kowa ya tsaya, sai a mai hisabi. To duk mai hankali ta fuskar nagartaccen hankali, ko mai ilimi ta fuskar nazari da iliminsa, to ya san wannan garanti sai ya faru. In bai karanta ba ya taba ji, in bai taba ji ba yanzu in ya ji ya ji. Wannan ba ƙarya ba ce, garanti tabbas ya faru. Ba a buƙatar ka yadda ko kaka yadda, a'a, kai dai jira ka gani. Amma abin da ake buƙata ka yadda, kai imani da haka dan ka rabauta. Ƙaryatawar ba za ta yi ma komai ba sai cutarwa. To shi yasa wanda yake da tunani da hankali da ya san wannan lokacin zai zo, to sai ya tsara wa kansa abubuwa kamar haka. Na farko dai mun riga mun zo duniya. Ita aljanna ba a shigarta sai ka zo wannan duniyar. Domin ko da ɗa aka haifa ko ‘ya ba rai, ai dai ta zo duniya, kuma a duniya aka binne ta, ta koma wata rayuwar can daga wata rayuwar. Da haka dai sai mun zo rayuwar nan ta duniya, dan ba dama ka ce to yanzu ba dama in kauce, a tunda ka zo kan ba dama yanzu, amma ai kana da damammaki. Abinda za ka yi abubuwa ne ƙwaya uku fa. Na farko, duk abin da za ka yi dan ibada, Allah ya halicce mu, to ya zanto kana tsayawa tsayin daka wajen ibada. Kuma ibada ba da ka ake yi ba, za ka je ne alal aƙalla kuma za ka ɗau littafi ba koya ma. Daga sallar nan da kake ganin duk mun raina ta, ta fi kowace ibada nauyi da tsada. Shi yasa kuma tafi kowa, tafi kusanta bawa da Allah subhanahu wataala. Aikin hajji sai kana da dama. Azumi shekara a shekara so wata ɗaya ne, amma sallah kullum sai ka yi ta su 10 sha so biyar, raka'a 17 Allah kal, ko da ba za ka yi nafila ba sai ka yi raka'a 17 kowace rana. Kuma kowace raka'a an ka wajabta ma sai ka karanta Fatiha. In kana da tunani da hankali, za kamata ka tambaye kanka, to me yasa kullum sai na karanta Fatiha? Saboda tana kunshe da wasu saƙonni masu nauyi wanda ke nuna girman Allah subhanahu wataala. To duk wanda yake da hankali da tunani, to zai wa kansa hisabi, sai ya ɗau abu na farko shine ibada. Duk abin da zai yi ce a'a, ba maganar girman kai, zan je in koya yadda ake yi a gaya mani. Na sha ba da misali, in mutum yana da waya ta hannu ko yana da abin hawa, idan ya lalace bai gwada cewa bai jin kunya ya gwada shi jahili ne, zai ce ban sani ba. Inda wani zai gyara ba zai ce a'a, yaushe ka iya gyara, ban san kana gyara ba, zan kai wajen gyara. Yanzu ya yadda bai iya ba, jahili ne, sai ya kai mai gyara. Amma a ɓangaren ibada wannan yana jin nauyin ba kamar shi kuma ya je wajen wannan ya koya mai, ai shi abin ci baya ne. To wannan ci bayan ko zaka tabbatar da ci baya ne, amma ba yanzu ba sai gobe. Wannan goben kuma ba ta da jibi, kuma ba inda za ka koma, kuma nadamar da za ka yi in duk danginka ne duniyan nan gaba ɗaya ba za su cece ka ba. To shi yasa yanzu ne za ka gyara. Shi dan ne ya zo ya taɓa ma zuciya kake gani, in ba haka ba wani girman kai ɗan adam zai yi ta ko ina gaba ɗayanka kana buƙatar kowa, yana buƙatar kowa. Ai ni mai mulki ne. A to mai mulki ba dan mun zaɓe ka ba za ka zama mai mulki? Basara ke ne a da wawa aiki akan kujerar da kakan kakanka shine akai har yau, yadda ya kauce kai ba za ka kauce. To me abin girman kai? Kowa yana ba wanda baya buƙatar kowa. Ashe kenan kowa zaka kimanta shi, ka girmama shi. Dan kabu kabu ne, to in bai ɗauko mutane ba ya kake gani?
Ai acaɓa yake, eh to yana da daraja, yana da kima. Me ya san masai ne in ta gidanka ta shiga, kwashi da kanka ma in ka isa. Kowa yana da kima, yana da daraja. Ka ji a ranka kowane ɗan adam yana da kima, yana da daraja, kar ka wulaƙanta shi. Da haka in kana da hankali da tunani, za ka yi wa kanka hisabi kafin wannan lokacin. Shi yasa al'allama Ali ibn Ahmad Abu Muhammad ibn Hazm al-Andalusi, a littafinsa Mudawatin Nafs, yake cewa idan ka lura ka kula, duk wani abu da yake buri na ɗan adam, duk wani abu da ɗan adam zai yi burinsa, inda yana da alaƙa da duniya zalla, to insha Allah ƙarshen abin sai yayi nadama kuma. Wannan kuma haka yake, ka kula da kyau. Kai ko da abin yana da alaƙa da addini, idan ka cire addini ka aje gefe, ka kawo zallar duniya, wallahi sai ka yi nadama. Ka tsaya kyam. Bari mu ɗau misali ɗaya, biyu, uku. Misali na farko, buri na in zama gwamna, to shikenan. To za a yi lokacin da ga ka zama gwamnan kuma, ka kuma yau kuma rana ce ta gwamnan, ka sauka da kan kujerar. To lokacin da ka sauka sai ka zo kana nadamar me yasa ma ake kaza, wai dama gwamnati ne ake kaza, yaushe aka wannan abu ban sani ba. Yau sai ka ga wani kaza, sai wani ya ci amanar ka, sai wani ya kaza, sai ka yi nadama. Burin fa ka zama, to ka zama, to kuma a ƙarshe kuma nadama za ka yi. A ƙarshe za ka yi nadama. Da dama wasu ba su san wani abu ba. Ko kun san akwai wanda ya riƙe mukami a ƙasar nan, ya zama har matakin gwamna, amma bai shige yanzu in hidiman miliyan 2 ko 3 ta taso mai je ya roƙa wajen abokinsa ba. Gwamna fa. An yi gwamnonin da a nan ƙasar yanzu inda hidima za ta wasu ta wasu 'yan miliyoyi sai sun je sun neme su, wanda a lokacin gani kake kai da talauci har abada. Da haka burin zama gwamnan, eh to ka zama, amma ƙarshe za ka zo ka me? Za ka yi nadama ne. Aure ibada ne, amma in ka cire ibada ka aje shi, ka ɗauke shi duniya, sai ka yi nadama. Nadama, cikakkiyar nadama. In muka cire ibada a ciki nake nufi, dan kawai wani ya ce na ce aure in ake za a yi nadama. A'a, muka ce aure ibada ne, amma in ka cire ibada ka aje gefe, ka ɗauke shi duniya zalla, nadama ce. Mecece nadama? Burin ka yanzu ka ga mace kana so ka aure ta. Ka'idar babban manufarka in duniya ce, in ba addini kenan, in duniya ce, abin da kake so ka taɓa jikinta shine babban burinka. Ta taɓa maka jiki babban burinka, maƙurar burinka sadu da ita, shikenan. Daga nan kuma burin ya ƙare. Tunda yanzu an cire ibada, an ɗauki buri na duniya. Saduwar da kai da ita ɗin nan baka fi minti 15 jin daɗi. Duk mutumin da yake saduwa da mace bai taɓa jin daɗi ya wuce minti 10 ba. Da dama mutane in an faɗi wannan ba sa ganewa. Ba ce aka yi mutum mai jin daɗi yana da iyaka, yana da mataki. To duk matakin da ya kai na ce na ji daɗi, amma wannan daɗin da na ji samansa akwai wani daɗi, to ba daɗi ba ne maƙurarsa. Daɗin da daga shi kuma babu wani daɗi, to shi ake nufi. To duk wanda zai zo ya yi wasa da mace, matarsa, ya yi awanni yana wasa da ita, har yanzu bai gama jin daɗin ba, domin da ƙarshen jin daɗin ne ba zai sadu da ita ba. Saduwa ita ce ƙarshen jin daɗi, ita ma ba ita bace ba. Ka gama wasa da ita zaka ji daɗi, shikenan, amma daɗin ai ba gama ba. Ai awa ɗaya ne, kai ma awa 10, ai ba shine daɗin ba. So saduwa ma wahala ce, ba ita ce daɗin ba. To meye jin daɗi? Fitar da mani. Shi yasa kana fitar da mani kuma ƙarshe me zaka yi? Shikenan, kuma daɗin ya tsaya. To shine jin daɗin. To waye ya minti 10 yana fitar da mani? Ayu ne kai? Ba wanda zai minti 10 yana fitar da mani, mani dai ya fita babu shi. To shine fa ƙarshen jin daɗin. Wannan wasa ba shine ƙarshen jin daɗi ba. Saduwa aure ba shine ƙarshen jin daɗi ba. Fitar maniyin shine yake sa mutum ya fita hayyacinsa ko? To wannan fitar, waye zai minti 10 yana zubawa? Shikenan, to ka gama ko? To ƙarshe ai mun cire ibada a ciki, mun cire addini. Me zai faru? Ciki za ta ɗauka. To yanzu ka zama cikakken ɗan wahala. A cikin mintin da bai kai minti 10 ba ka janyo kanka masifa. Tunda yanzu mun cire ibada a ciki, dan da ibada shine za mu ce lada, to yanzu mun cire ta mun aji. Sai ya zanto ai gadaraka mata ɗaya kake cewa ina POS, eh to kana POS sai me? Ina samun kuɗi, to kana samun kuɗi, zan kawo kwai, zan kawo inda, to ba ta son su kuma kai mata ciki yanzu kuma ba ta sha'awar su. Me take so? Yalo. Shi kuma ka wahala farko ta same ka da agwaluma da yalo, zaka je kai alƙawari da su, dole sai ka biya, sai ka kira mutum ma ka ishi nan basa da Allah ka tashi da wuri saboda wajen 10 nake taso, zaka kai matar ka yalo. Kai ka janyo mata wannan masifar. Da tana zaune lafiyar talau. To shikenan, ana nan ana nan, in ka fesa turare ba ta so. Abin da yake wari To ita kuma shi take so, ba kuma yadda ka iya. In ta ci abinci ta yi amai. Kuna zaune ka sa wa ɗakin ka tiles da interlock da komi, sai ta tefar da yawo, ta tsofar, ko kuma ta ɗauko tsumma ta dalalarwa, ba kuma yadda kai ka janyo mata. Ya kai dole ku zauna tare kai da ita ku yi ƙazantar. Ana nan ana nan, cikin sai ya fito, sai ta yi muni, sai ta yi wasu ƙuraje, sai ta zanto in ta yi kwalliya ba ta yi mata kyau, sai kamar wata iri haka. Kai ka janyo mata. Daga nan masifa hawa hawa, ta je awo, a ce za a yi hoto scanning, a je a yi wannan, dukkan a jin daɗin nan da bai kai minti 10 ba, kai ka janyo shi. Saboda mun riga mun cire ibada a aure, mun ɗauke shi jin daɗi, wanda mafi yawa yanzu ana yin auren don wannan ne. Shi yasa ake samun matsaloli da yawa, saboda an bar an manufar shi me yasa aka ce auren an aje ta, kawai an ɗauki jin daɗin. To jin daɗin muke karanta. Ana nan ana nan, sai ƙarfe 2n dare mara ta kulle, kowa yana bacci, kai kuma lokacin masifa ta zo ma. Za ka kira mai adaidaita sahu, ka kira maƙocinka mai mota, ai kaza, karnuka suna taimaka shi. Haka za a zo a ɗauke ta a kai ta asibiti ƙarfe 2n dare. In ka koma gida ma ba za ka iya bacci ba, in ka zauna asibiti ba za ka shiga ɗakin haihuwa ba, in ka zauna saurayi zai ci cizon ka. Kai ka janyo a jin daɗi na minti 10. Ana nan ana nan, a ƙarshe sai ka koma gida ka kwanta, ƙarfe 7 sai ka duba waya, ko an kira ba a kira ba. Sai ka zo asibiti, wallahi har yanzu ba ta haihu ba. Da ba haihuwar farko tana da wannan, kai ka janyo mata. Sai can daga baya ta haihu, to shikenan za a ƙara mata jini, so magani cikin gaggawa, duk abin da aka baka. Yarinya ce karama mai ansa haihuwa za ta rubuta ma takarda, ta baka umarni, kana bi, kana Safa da Marwa, kana dawafi, saboda kai ka janyo a jin daɗin da bai kai minti 10 ba. Kai ta kawowa, kai ta sannan a kawo yaron, sai a ce to ai yaron nono ya ki zuwa, sai an so magani kaza, sai an yi kaza, sannan yaron kaza, ka dinga yi. Sannan yaron ya zo ya baro da kaza, ya danna hannunsa cikin guri ya ƙone, a kai shi asibiti, ai kaza. Gaba ɗaya kuma sai kuma faɗa tsakanin kai da wannan masoyiyar taka, kuma duk kai ka janyo wannan. Ana nan yaron sai ya ɗago, da ya ɗago sai magana kaciya. Daga nan abu ne mai daɗi aka yi a gidan, sai ya zo ya ɓata shi, ya kalcaccala ɗaki, an gyara guri, ya janyo abin da zai halaka shi ma ya janyo shi. Wani likita ya ce iya aikin da ya yi a kudancin ƙasar nan har ya gama, bai taɓa ganin case ɗin an kawo yaro wai ya ƙone ko ya yanke jikinsa ko ya kaza, saboda tsaba kula. Amma mu da ka zo arewa, kullum sai an kai wanda ya ƙone, saboda kawai mu kawai matsalar mu, kawai mu matsalar mu mu yi wace ciki mun gama, eh to na gama na wani, ke kuma ki wargar da shi, ki ma ki tafi ayyukan ki, ɗau waya ki ta chat, shi kuma yaro ya ta janyo abubuwan da ya kamata. Shikenan fa, shine rayuwar mu, to shine jin daɗi. To sai me? Sai ya ɗago, sai a kai shi makaranta. To daga nan zaka zo makaranta, bai ba wanda tafi sauƙi sauƙi ne, ai wallahi babu. Kai ciki da ka zauna lafiya kalau, ka je ka kai ayi kaza. Daga nan ya taso a haka kullun ka auna za ga wai daga jin daɗin minti 10 iyi ka faɗa ciki. To ashe in ka kula duk abin da in dai ba ibada, in ibada ne, yanzu in muka mai da aure ibada, to zan dinga lissafin maka lada, wannan abubuwan lada ne, ibada kaza kaza ƙarshe. To amma mafi yawan mu yanzu niyyar mu mun cire ta, mun mai da ita me? Jin daɗi. To duk ka kusa ido, duk abin da ya shafi ba lahira ba, burinka na duniya ƙarshen sa nadama. To banda kuma yadda rayuwar ta zama ta hayaniya, komi yana da tsari. Yanzu ka kula ga masallaci ne nan, wannan ya shigo ta nan, wannan ya shigo ta nan, da tsari aka yi. In ba tsari ba za a yi wannan sahun sahun ba. Musulunci ya tsara wa kowa yadda zai zauna, akwai tsari. To sai ya zanto a sallah za mu zo mu bi tsari, kowa a gidansa zai bi tsari. To amma me yasa ita Najeriya ba za a bi tsari ba? In kana tafiya kana wuce Lagos, in ka kama hanya zaka tafi Ghana, kafin ka je Togo ko ka je, in ka je kafin ka wuce dajin nan na Kara, kai da kama ba Benin ko ka fara shiga Benin, kowa zai bi doka ita. Amma kuma kana dawowa welcome to ƙasar ka, to ita kuma kowa zai bi yadda yake so. To me yasa muke haka? Ƙasar mu da take da kima da daraja da matsayin da ana ganin Afirka ita ce uwa, in ka ɗauki duk ɓangarori yanzu duk mun lalace. Siyasa ta sa al'amura da dama sun zama wani irin abubuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi sahihi, hadisin sayyidina Abi Huraira wanda ke cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: innaha sata'ati ala nasi sununa kadda'a, yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu al-ka'in wa yukawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybida. Qila: ya rasul Allah, wa ma ar-ruwaybida?
Qala as-safihu yatakallamu fi amri al-amma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha sata'ati ala nasi sinuna kadda'a. Nan gaba wasu shekaru za su zo al'ummata, shekaru na yaudara, yaudara hawa hawa, a malinta yaudara, a siyasa yaudara, a mulki yaudara, a kasuwanci yaudara, mace ta yaudari miji, miji ya yaudari matar, yaudara ce kawai hawa hawa, sigoginta kala kala. Innaha sata'ati ala nasi sinuna kadda'a, zai zo mutane shekaru na yaudara. Yusaddaqu fiha al-kadhib, a riƙa gazgata maƙaryaci, an san ƙarya yayi, amma ai ya ƙware da surutu a gidan rediyo, sai ya zo, ai na ji daɗi gara da kace ciki su ɗan uwanka ne musulmi ciki, in ka je kudu ba haka suke tsada su ba. Ku ne dai kanku a jihar Kano kuke kashe kanku dan masifa, dan bala'i. Ƙarshe kai ta masifa kuma a ci mulkin ba ta da kai ba, shikenan duk wannan masifa kuma sai kuma ka dawo wannan ɗin kai kaga. Yusaddaqu fiha al-kadhib, maƙaryaci za a ringa gazgata maƙaryaci, ya ƙarya, an san ƙarya ce aka yi mata bonono da lulluɓe, amma a gazgata mutum. Wa yukazzabu fiha as-sadiq, a ƙaryata mai gaskiya, an san yana da gaskiya, ya cancanta a gaskiya, amma a ƙaryata shi. Wa yu'tamanu al-ka'in, a amincewa ha'intacce, an san yayi ha'inci, ya riƙe lokaci kaza. Yanzu fa a Najeriya malam, abin ma yanzu a wannan hawan shugaban ƙasar akwai wasu ma'aikatun da ba zan janyo masu ba. Kaga dai shi kansa bai kai shekara 3 cikakku ba, shi kansa shugaban ƙasar. To amma akwai wasu ma'aikatu da aka yi canje-canje, kawai sai kowa ya ta murabus, ko ajalinsa ne ya matso, ko kuma alƙiyamarsa ce ta siyasa ko ta mulki ko ta jin daɗi, sai ka ji uwa uban kuɗin da yake ɗiba mana, kuɗin sun wuce tunani, sun wuce tunani, ka rasa me za ka yi da su. Shi yasa in kana zaune a Abuja, yau ba Friday ba, gobe Saturday, Sunday, ba ka ganin mutane daga ƙarfe 12, ba ka ganin kowa. In dai ka shiga cikin tsakiya, kowa kowa wa junuduhu yana gida. Daga canza wannan tasha sai wannan tasha, sai canza AC ya ragu ko ya ƙaro. Dama Abuja ba wani sanyi ake irin nan ba. To wata masifa kaga yanzu da kake ganin in an tashi daga masallaci zaka tafi masallaci a ƙasa, ka gode wa Allah. Zaka tafi masallaci a ƙasa, zaka tafi gidanka a ƙasa, ba ƙaramin ni'ima bace ba. Kai kake ganta matsala, ni'ima ce. Su da suka je, tunda kullun cikin AC mutum yake, duk ranar Lahadi ƙarfe kaza in ka fara ganin manya-manyan ƙasar nan suna fitowa suna bin layi, saboda mai to dole su fitar da abin, in ba haka ba akwai matsala. Kaga kai cikin sauƙi daga unguwarku sai yanzu wani sai ya je makarantar nan su bakwai, ya kai ya dawo, ya kai ya dawo. Nan ma ba ni'ima bace ba? Dan talauci talaucin wannan ai ni'ima ne, tunda ka samu yadda zaka zazzage saka ka. To su can sai dai ka je ka biya kai gym. Kai yanzu waye ka ce wai gym, motsa jikin sai na gym ba auka niki in ba da me. To za ma ka ga, to ai ni'ima ce da Allah ya baka haka. In ka zagaye makarantar nan ka gama gym ɗinka, kai tafiyan minti 30 ka je ka dawo ka gama. To amma sai ka zo kai ta juyawa kana harraƙawa, kuma ka biya ka sha wahala, saboda so kake sai kai gumi, saboda me? Kullun cikin ni'ima kake. To kawo kuɗin sun zama masifa kuma. Ko kuma kai ta bin titi, kai ta gudu, ka ga mutane manya manyan nan, duk manyan nan da kake gani ko a gida ko a titi ko kun suna da gurin da suke yin mai training. To kai kuma ga training ɗinka cikin sauƙi, lafiya, ba ka da alaƙa kai da suga. Yanzu wani me ya haɗa shi da suga? Me ta ina sai daɗe? Yanzu wani sai ya daɗe bai sha kwalbar lemu ɗaya ba, ba ya zauna lafiya ba. Me zai da ita? Soɓo ne na ₦50 ya isa, shi kenan. Shi ma sai ba fa kullum ba fa, sai ran da Allah ya dan samu, ya sa aka dan samu, shi kenan. To me ya haɗa ka da ita? To wasu abubuwan za ka ga da an ɗora wani mukami, yanzu shi wannan da aka yi kaza daga lokaci kaza kaza, ai ina ya samu wannan kuɗin? Ta ina ya gaje su? A kakansa ne ɗan kasuwa kuwa? Ai ina ya samu? Daga hawa. Amma lokacin da su 'yan majalisu kansu suke magana, suke ta rigima da shugaban ƙasa akan tsarin bajet ɗin nan, kuɗi ne uba uba masu nauyi da aka fitar da su ba tare da me ba, ba tare da su an gaya musu me aka yi da kuɗin ba. Kullum satuttuka guda, daga wancan satin zuwa wannan satin, rigima ake ta yi a majalisa. Saboda me? So kai ba ma me ma ya dame ka, kai ba ruwanka da ita, ba ma ka san me ake yi ba ciki.
So in kuɗin suna da nauyi, suna da nauyi. To amma ka auna wa yanzu ma da ake ta rigima, ka ci kuɗi ko ka ɗebi kuɗi ba da inda za ka gane, sai fa ka tsaya. Allah ya ce waqifuhum, ku tsayar da kowa, innahum mas'uluna, kowa sai an tambaye shi. Inna rabbaka labil mirsadi, Ubangiji yana nan a madakata, kowa sai an tambaye shi ya aka ka same su. Ai ba ma buƙata a ce EFCC kake jin tsoro ko wani abu. Kaga yadda abubuwa suke da shauransu a ƙasar nan malam, ai zaka sha mamaki. To saboda haka mutum ya yi ha'inci, yanzu ai kamata ya duk wanda aka kama shi da ya ci ubaban kuɗaɗe a ma'aikata, a ce to da shi da zuriyarsa an haramta masa aiki na gwamnati. Kaga wannan zai sa kowa ya gyara. To su ne manya, kowa ya ta ɗiba da an ɗora shi akan guri kaza ya zama uba uba mai kuɗi lokaci guda. Ina suke? Oho, ya aka yi same su? Muna talauci ya ishe mu, kana ƙara hidima. Duk wanda a nan gurin hidiman miliyan 3 ta taso mai sai yayi gudu. In ba ma Allah ya sa irin kudu, Allah ya rufa muku asiri, kuna da miliyan 10 10 ba, waye ma zai iya zuwa ya yanzu hidimar 10,000 ba sai ta wahala ni ba, ai ta fama ana bugawa. To lokaci guda wani ya ɗebi uba uban kuɗaɗe, ya zai da su? ‘Ya'ya an je an kai su makarantu masu tsada su yi me? Ba fa wata makaranta a duniya da aka ce idan kai graduating ka gama a makarantar, kana dawowa kai ne sanatan garin. Ba ta wallahi. Babu wani tsari da ya gwada cewa in ka je kai wata university da ka dawo ka zama ɗan majalisar tarayya ko kamsila ma baka da wannan mukamin sai ka fito takara. To me a ciki? Na faɗa wai sunan wata local government a Gombe. Duk wata dabara in ka ce za ka yi wa Allah, ƙyale ka zai. Ba a yi wa Allah wayo, ba a yi mishi wayo. Idan ka ce za ka yi wa Allah wayo, zai ƙyale ka ne. Duka abin da nake iya gani a nan masallaci mafi yawa, in dai ba manya-manyan masu kuɗin ciki ba, da aka samu makaranta da iyayenmu suka samu, su ma da iyayensu suka sa su, kakanninmu, ba wanda ya tunanin zai zama wani abu. Kawai dai bokon maya ma aka yadda aka yi shi tukunna. Ɗan tala zai tafi duk ƙwaurinsa ya fashe na wando, saboda me? In ma ya kama hanyar makaranta, ƙadangaru zai dinga bugewa, ya ƙi zuwa a doke shi, ya ƙi zuwa. Amma tun da manufa iyaye Allah ya kalla, har ɗan ya zo ya zama wani. Ba wata makarantar free nursery ko nursery da aina, oh, daga firamare aka yi ta bugawa, wani ma elementary tun baya. Amma me manufar da alherin da su ba wanda ya tunanin zai zama mai kuɗi ko zai zama babban ma'aikaci, sai Allah ya sa abin albarka, sai suka zama wasu. Duk wanda suka zama wasu, waye taimake su? Allah ne ya taimake su, da kuma tsari na mulki mai ɗan kyau kyau da aka samu a lokacin, suka zama abin da suka zama. To yanzu da ka tashi zaka yi wa Allah wayo, wani wai malam mutum yana wani ma fa professor ne fa ko doctor fa, kaga ai shi ke koyar da tarbiyya da ilimi. To da ya tashi ɗansa sai je, na sha gaya muku, akwai wanda ya haifi ɗansa wata 6 wai ya kai shi wata makaranta, ya sa shi makaranta. Dan bala'i, ya rasa me zai da kuɗi. Wata 6 fa, ka raba shi da uwarsa, ga babban makaranta, uwarsa ta bashi nono ya sha. To ita kuma ta yi me? Kuma fa talaka ne, ita ma mata ta shi talaka ce. Yana shekara 1 buɗe mai account. Dan Allah, dole sai yayi kuɗi. Me ka koya mai, buri ko kuma zuhudu? Na farko dai da an albashi sai ya tura mai account ɗinsa, wai duk hidimarsa ta wannan kuɗin zai. Duka wayo ne. Ba a yin haka. In ka ce za ka yi wani dabara, sai Allah ya baka ne. To ka tura 'ya'yanka can sai su koyi shan giya, shan shaye-shaye kaza da bala'i kaza, su fasa kwalba, a fasa musu, su kaza. Shikenan fa karatun da ka biya suka je suka yi wata ƙasa. Ka gaya mun wanda ya je ya dawo aka ce saboda tsabar iya turancinsa da saboda jami'a kaza yayi, yana zuwa aka ce da shi shine mataimakin shugaban ƙasa. Babu. Talakawan da ya mu muka fi iya turanci, mu muka fi iya komi, mu muka fi iyawa, saboda asali iyayen mu kyakkyawan manufa ce ta sa ba su taɓa tunanin za mu zama haka ba. Amma yanzu sai ka zo ka sa wa ɗanka dabara free nursery, nursery, kai ta kai shi. In ba za ka yi ba, akwai mai kai shi. Da fa kai in ka ɗau hanya kai kaɗai za ka tafi wallahi. Amma yanzu sai ka biya. To shi yasa zumunci zai ragu. Ba za ka iya tallafa wa wani 20,000, yanzu wani ba zai iya ɗauka 100,000 ya baka ba. Kaga dai ba wani 100,000 mai zaka da ita, ya wuce minti 10 ta ka ƙare, amma ba zai iya baka ita ba, kuma yana da ita. Saboda duk tunaninsa ya koma kan 'ya'ya da matarsa da kaza. Ya gama dabararsa. Na sha faɗa, in kai wa Allah yau da ya kumbo da ya dukko da ya gwalgwal da kawu da baffa, su suke ta kawo hidima.
Da gudunmawa ka je kai karatu. Amma lokacin da ka zama wani yanzu, ba ruwanka da su, ko da sun mutu ba ruwanka da 'ya'yansu. Sai duk matan duniyan nan, sai tun da wayo zaka, sai Allah ya haramta ma auren, sai ka je ka auro wadda za ta wahala kai. Duk kuɗinka ita za ta cinye da ita danginta. Ta yi wanka ka so, kuma kai yadi kake sawa, yadi za ka ga mutum yana sawa saboda ya fi ƙwari, ya ta maimaita shi. Sai ka ce masifa, dan me za ka sa kaya kala su 10? To me za ka yi da su? Ka sa su ɗaya su biyu ya isa, sai ka ba wani kuma. Amma kai ta sa kaya ka shekara 2 kana sa kaya su kai me da su? Wai sai ta zo ta sai ya so mata kaya mai tsada. In ya so mata kaya mai tsada, sai ta sa da turare mai tsada, sai ta sa cingam ya ta tuƙa ta, tana tauna, tana cakulawa, wayar ta tafi tashi tsada. Dama da haka tsari yake yanzu. Ai Allah kai wayo, shi yasa yake hukunta kai yanzu, ba sai an je hisabi yake ma hisaban yasira. Sai ta yi tana zuwa tana ta, sai ka je sai ka buɗe, sai ta taso a hankali, kai ka riga buɗe, sai ka jira ta ta buɗe ƙofa, ta taso tagwas tagwas, ba damar ta sa niqabi. Ai nan ba gurin sa niqabi ba ne. Niqabi ko hijabi ba za ta sa ba. Yalla ne za ta fito bankara bankara, ka ce da ita ta cika dam, sai ta kama hanya, kowa sai ya ganta, turarenta kowa sai ya ji. Sai ku zo wajen shopping za a yi, tana kallon abu, duk abu mai arha sai Allah ya rufe mata ido, ba za ta gani ba sai mai tsada dan bala'i, saboda kai Allah wani. Sai ta ɗau wannan, sai ta jefa a kwando, kai kuma bi ta zaizai, sai ba za a sa wannan ba, ƙyale shi, ba za a sa wannan ba. To wannan ba, wancan watan ma ba da matsala, kai me yasa baka kawo mai kaya mai kyau? A'a, kaga soko eh matarsa ce ka je, amma ga ya kumba ba ta da lafiya, ana buƙatar 20,000, ta yi ku abubuwan ne naku, ba za ku gaya mutum matsala. A'a, kai dai baka so ka ba su ne. Liman ya zo. So akwai abubuwan da ya kamata kai tunani da nazari. Ba a yi wa Allah wayo, ba a yi wa Allah dabara. Lokacin da iyayenmu suka samu makaranta, ba su yi tunanin za mu zama mu ba. To kai dan me zaka tsara kanka nuna kai mai wayo ne? Na tare gida na, talauci ba zai shigo ba. Ƙarya kake, kun daura da shi wallahi. Yau a Najeriya mai zaka girma ka ji wani daɗi? So da ya kamata mu san kanmu, mu bauta wa Allah, mu kyautata mu'amalar mu tsakaninmu da mutane, sannan kuma mu yi wa ƙasar mu addu'a, sannan kowa ya zanto yana da kyakkyawan manufa. Dan Allah, dan Allah, mu rage buri da tunanin duniya. Abin da muka faɗa da daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.